Ɗan shekaru 23, Isiyaka na cikin ɗimbin matasan da ke harkar tsaffin ƙarafuna ko bola jari. Tare da baransa yana kewayawa lunguna da saƙon garin Maraɗi domin sayen tsaffin ƙarafunan, yawanci ga yara. Sai dai ba tsaffin ƙarafuna kaɗai Isiyakan ke siya ba.
Abu tsohon karahuna ne kawai da wani aluminium, wani tsohon tal shi ne kawai in ya samu ke san bai samu ko wani tsohon gwangwana na tumati da na lemu mu taya mu mai haƙuri. Eh, kilo ne ake sayi. Kilo $10, 15, 20 haka ne ake wa mutum ko a yi ciniki abin da kai dai kake so.
Bayan gidan da ya gina da motar hawa da wasu kadarori a cikin wannan sana'a, Abubakar Siddiq na cikin dillalan da ke sayan tsaffin ƙarafuna a tashar da Kwaro. A duk mako yakan loda mota biyu ko uku zuwa tarayyar Najeriya.
Eh, yawanci da wannan tsohon karafuna ana samun su cikin Maraɗi da yankunan jihohin Maraɗi. Muna saya kuma muna sarrafa su, muna ɗauka su, muna kai su Najeriya. Karfe wanda ya yi tsatsa, wanda dai ya mutu ba shi da amfani, ba a buƙatar shi. Shi ne muke saya da karafuna na motoci ko na mashina wanda suka lalace. Muna da yara dai wanda dai ba dai za a ci dai ga adadin su ba. Wanda suna shiga dajijjika da birane suna ɗan nemawa, suna kawo mana, mu ma muna saya muna sayarwa.
Bayan ya daɗe yana yawon neman tsaffin ƙarafuna da baro, Muhammadu Atiku yanzu shi ma dillali ne, kuma yana da yara kusan 30 a ƙarƙashinsa da ke kawo masa ƙarafunan yana siya.
Saboda nan da ka zo, aƙalla manya waɗanda ke zanna wuri ɗaya ana iya samun mutum takwas ko 10 ma a duk rukunin nan namu. Kenan kowa da yaran shi, ko ni ban iya ƙa'ida ga yarana. Kenan yanzu baya wuce irin takwas ko 10, amma in ba sallah ba ne ba kuma za ka iya samun mutum 30, 25, 20 har sama da haka ne.
Wasu daga cikin 'yan jari bola sun yi digiri a jami'a, amma duk da haka suka rungumi wannan sana'a, kamar Isufu Abdullahi.
Gaskiya na samu alheri sosai saboda ina ci, ina sha, na ɗan yi buƙatuna kuma na rayuwa. Kana dai hangenta ne kamar ba za ka iya ba, amma daga zaran ka shigo za ka ji ba ta da wahala. Eh, ana samu sosai. Da ƙaramin jarin kama za ka iya yi.
Duk da irin aikin da wannan sana'a ta jari bola ke samarwa, wasu matasa daga cikin al'umma na kokawa da miyagun halayen 'yan bola. Malama Safiya na cikinsu.
Mu wannan abu ma har ya sha mu makai wallahi. Kwanaki da aka shigo sai da aka ɗauki tukunya bakwai kuma aka rasa inda aka kai su aka sida. Lalle bola ta lalata ɗiyan gari, ta lalata yara, amma masu bola daban kuma lalataccen daban.
Baya ga samarwa matasa aikin yi da yaƙi da zaman kashe wando, sana'ar jari bola dai na taimakawa wajen raba gari da ƙazanta, duk da ba a rasa 'yan matsaloli ga ita wannan sana'ar ba. Shamsiyya Haruna, RFI.